Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mataki na uku da musulunci ya ɗauka domin kada musulmi su shiga cikin halin kunci. Kotu ɗaya akan ce gidan bankashi, can daga kotun shari'ar Islama da ke zamanta a hukumar Hizba. Za ku ji yadda kotun ta sanya ranar ba da nazarinta kan batun hurumi ko akasinsa a shari'ar da aka shigar kan zargin cin zarafin masu maulidi a nan jihar Kano. Idan kuma shirin ya leƙa jihar Naija, za ku ji yadda rana ta ɓacewa wani matashi da ake zargin ya sanya wani murgujejen dutse ya hallaka wani ɗan okada, da ma yadda kada ke rayuwa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Abba ne gwamna na na Madugu sahani.
Farin gida
A madadin Majalisar Ƙaramar Hukumar Sumaila, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Faruk Abdu Sumaila.
Na farin cikin mika saƙon taya murna ga mai girma gwamnan Kanawan Dabo Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa zagayowar ranar haihuwarsa shekaru 62 a duniya masu albarka.
Tabbas Kanawa na alfahari da zaɓinka a matsayin gwamnan Kano duba da ayyukan ci gaba da ka samar a birni da karkara.
A fannin inganta lafiya, ilimi, gina tituna da kuma ɗabbaƙa gina gadojin zamani, ga kuma inganta aikin gwamnati da tallafawa ci gaban al'ummar jihar Kano a kowane fanni.
Da fatan Allah ya ƙara wa mai girma gwamnan Kano shekaru masu albarka, ya ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano.
Wannan saƙon taya murna ne na cikar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shekaru 62 a duniya daga shugaban ƙaramar hukumar Sumaila Alhaji Faruku Abdu Sumaila ta hannun kansilan lafiya Honorable Baban Naira Beta.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Yawan mutane su ne
A madadin shugaban karamar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, na sanar da 'yan kasuwar Kwanar Gafan da duk wani wanda yake kasuwanci ko kuma yake so ya fara kasuwanci a wannan kasuwar cewar za a fara tantance 'yan kasuwa daga ranar Asabar 11 ga watan 1 2025 daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Za a yi wannan tantancewa ne a harabar kasuwar da ke nan Kwanar Gafan. Wannan sanarwa ce a madadin shugaban karamar hukumar Garin Malam a nan jihar Kano, Barista Aminu Salisu Kadawa. Sai kun zo.
Yawan mutane su ne.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano na ci gaba da biyan haƙoƙin 'yan fansho wato gratuity, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf zai kaddamar da kashi na uku na biyan haƙoƙin 'yan fansho da mamata adadin naira biliyan 5 a ranar Alhamis 9 ga watan Janairu shekara ta 2025 da ƙarfe 2 na rana a ɗakin taro na Coronation Hall da ke gidan gwamnatin jihar Kano. Sanarwa daga shugaban hukumar amintattu na hukumar fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage.
A yanzu sai ta Kano, waye zai iya shi in ba kai ba.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, Inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mataki na uku da musulunci ya ɗauka domin kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Wannan mataki shine kowa ya nemi sana'ar yi, kada ya zama ɗan adawo lafiya, domin annabawa da sahabbai su ne shugabannin masu tsoron Allah, amma za ka ga suna haɗawa da yin wata sana'a da za ta zama tsanin rufin asirinsu. Allah ka sa mu san haka, kuma ka hana mu raina sana'a, domin raina sana'a yana daga cikin manyan dalilai da suke jawo girman kai ya hana mutum sana'a, wai shi sai ya fara da babbar sana'a. A ƙarshe kuma sai ka ga mai raina ƙaramar sana'ar ya je yana cin bashi a wurin mai ƙaramar sana'ar kuma ya kasa biyansa. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku mataki na uku da musulunci ya tanada domin kada musulmi su shiga kuncin rayuwa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kotun shari'ar Islama da ke zamanta a hukumar Hizba bisa jagorancin mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa. A Talatar nan ce kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ya shigar a kan Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, inda ya zargin cewa sheshin malamin ya hau mambari ya yi wasu kalamai da mai ƙarar ke zargin cewa cin zarafi ne ga masu maulidi da maukibi a nan jihar Kano. Sai dai kuma a zaman kotun na wannan rana, lauyan wanda aka yi ƙara ya yi suka dangane da hurumin kotun da ma kuma wanda ya ƙarar, inda kuma kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 14 ga wannan wata da muke ciki domin bayar da nazarinta kan batun hurumin ko akasinsa. Bayan fitowa daga zaman kotun ce kuma sai mai karar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ya bayyana wa Taska gundarin ƙorafinsa.
Ƙara saboda bin bahasin cin zarafi da yi wa addinin musulunci, ya jafa'i ga masu ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu tsayawa da maulidi da kuma bikin takuta, inda ya bayyana mu da cewa bid'a ce ɓatacciya muke yi, wadda kuma za ta iya fidda mu daga musulunci ta kai mu wuta.
Sai dai kuma a nasa ɓangaren lauyan kariya ya ce ba zai ce komai ba a wannan gaba cikin wannan shari'a. To wannan kenan. To can daga jihar Naija kuma rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kame wasu mutane uku da ake zargi da hannu a laifin hallaka wani ɗan okada bayan an yi masa fashi da makami. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Munubiya Sani.
Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi gami da ban tausayi dai ya afku ne a yankin ƙaramar hukumar Bosso a jihar ta Niger, inda ake zargin matashin mai suna Abubakar Sadiq ya ɗauki hayar wani mai baburin Okada daga yankin Baga zuwa unguwar Mai Tumbi, ƙarshe kuma ake zargin ya yi amfani da wani murgujejen dutse ya hallaka shi. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger, SP Wasiu Abiodun, ya bayyana cewa jami'an su sun samu kiran gaggawa ranar 2 ga watan da muke ciki cewa an tsinci gawar wani ɗan Okada mai suna Abdulrahman Isa mai shekara 20 a duniya, inda bayan sun zurfafa bincike suka kamo wanda ake zargi. Sai dai bayan da gyaɗa ta ji matsa ne sai wanda ake zargin ya bayyana cewa ya sayar da baburin ne akan kuɗi 310,000 ga wasu ɓarayin zaune da suka haɗar da Ibrahim Garba da kuma Bala Usman, wanda su ma tuni suka shiga hannu. SP Wasiu Abiodun ya ce suna kan bincike, kuma da zarar bincikensu ya kammala za su gurfanar da su gaban kuliya domin su girbi abin da suka shuka. Munubiya Sani a Taskar Labarai.
To Munubiya, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan Kanon Dabo ya kuma leƙa unguwar Hotoro, al'ummar unguwar ce suka yi tara-tara suka kame wani matashi da ake zargin ya dame su da ƙuruciyar ɓera, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sani Muhammad Suleiman Hotoro.
Matashin mai suna Umari mai kimanin shekaru 20 a duniya, mazaunin unguwar Hotoron Walawai da ke yankin karamar hukumar Tarauni a nan Kano, ya faɗa komar al'ummar yankin ne biyo bayan shigarsa wani gidan makwabtansu. Ake kuma zargin ya yi awon gaba da wasu wundunan gilasai na aluminium, wanda mazauna unguwar suka ce an daɗe ana haura musu.
Gidaje, ana kuma yi musu satar kayayyaki da dama, wanda hakan ya sanadiyar jefa su cikin halin ɗarɗar sakamakon rashin sanin wanda suke aikata musu wannan.
Abubuwa sun faru tun kafin zuwa na wannan unguwa, ni ma kuma ya taɓa faruwa a gare ni, an ɗauke min mashin. Fata na Allah ya sa kamawar da aka yi ya sa a samu mataki na ƙarshe na faruwar irin waɗannan abubuwan.
Yanda aka samu dai nasara, mu daga wanda za mu ma godiya, shi ya kulle ƙofar, yasa ba kashe shi ba, sa muka iya muka kama shi.
Wasu daga cikin al'ummar yankin dai sun yi yunkurin ɗaukar doka a hannunsu. Jami'an bijilantin yankin ƙarƙashin jagorancin kwamandansu Usman Abdullahi.
An yi kiran mu, aka ce da mu an kama barawo, amma an rufe shi a cikin ɗaki saboda matasa za su dake shi. Muka kirawo 'yan sanda na nan Kwana Sabo, to kuma yanzu muka danka musu a hannunsu.
Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
Can daga jihar Delta kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kame wani matashi da ake zargi da hannu wajen kisan wani DPO da aka hallaka a shekarar da ta gabata, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Khadija Adam Yahaya Gano.
Idan za a iya tunawa dai, a ranar 14 ga watan Oktoba bara ne waɗanda ake zargin 'yan fashi da makami ne suka yi kwanton ɓauna inda ake zargin sun halaka DPO mai suna CSP Hassan Jega, wanda kuma kafin mutuwarsa shine baturen 'yan sanda a yankin ƙaramar hukumar Agbarho da ke jihar ta Delta, lamarin da ya sa rundunar 'yan sandar ta baza komarta har aka yi nasarar kame wani mai suna Ogaga Dixon mai shekara 35 a duniya. Da yake ƙarin haske dangane da kamen, kakakin rundunar 'yan sandan ta ƙasa ACP Olumuyiwa Adejobi ya bayyana cewa bayan kama matashin sun yi nasarar ƙwato muggan makamai, kuma da zarar bincike ya kammala za su miƙa shi gaban kuliya. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai rahoton wasu 'yan kishin ƙasa da aka ce tun da suka koma ga Allah shekaru aru-aru da suka shuɗe har kawo yanzu Najeriya ba ta samu makwafinsu ba ta fuskar tsare-tsaren da zai ciyar da al'ummar ƙasa gaba, musamman mulki irin na tsantseni ba tare da an ɗauki sisin kwabo na gwamnati ba. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Binciken da majiyar Taska ta yi game da halastattun jagororin da al'ummar Najeriya suka kasa mancewa da su a rayuwa, an gano cewa ɗayan arziki daga gidajen arziki na ainihi su suka ɗauko Najeriya tun daga tsimman haihuwa, da ci kuma abin ya zo da kiskiri, tana fara girma kam ta balaga suka hannanta ta ga waɗanda ba su san darajar ƙasar ba, balle kuma a sa ran za ta girma cikin aminci, amincin da 'yan ƙasa za su rayu lafiya ba tare da tsitsitsin wasu sun wawure lalitar ƙasar ba, ana zaune lafiya. Tarihi ya tabbatar daga 1960 zuwa yau al'ummar ƙasa sun yarda fagen jagoranci a Najeriya fage ne da yayo tushe daga managartan bayi irin su Firimiyan Arewa na farko Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da kuma Sir Abubakar Tafawa Balewa. Tafawa Balewan da har magajin gobe ba a samu ɗan Arewa bayan rasuwarsa ba da ya samu dama kwatankwacin ta Tafawa Balewan, ya kuma dama ya kishanta shi kaɗai sai tare da 'yan ƙasa. Ƙarshe ma rabon za a gano shi ɗin ɗan ƙwarai ne mai gaskiya, bayan yi masa kisan gilla an tabbatar bai da ko filoti balle kuma estate. Ƙarshe bayan mutuwarsa da aka yi cikin balance ɗinsa na banki, aka tarar asusunsa a banki ba komai ciki sai naira 13. Masauraro, sai kuma mutumin nan ɗan asalin jihar Kano, tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja, Janar Murtala Ramat Muhammad, da shi ma aka tabbatar bayan ya yi fafutukar da ya yi na samarwa baƙar fata daraja a idon duniya matsayinsa shugaba da rigar soji. Janar Murtala shine ya kafe kai da fata sai an dawo da fadan Najeriya tsakiyar ƙasar nan, da kuma fafutukar da ya yi na tsallaka gadar River Neja da nufin fatattakar 'ya'yan Ojukwu, wato dai 'yan Biyafara. Daga ƙarshe shi ma bayan an kashe shi kisa irin na gilla da majalisar sojin ƙasa ta lokacin bisa jagorancin mataimakinsa Janar Olusegun Obasanjo suka bincika ma'ajiyarsa, shi ma ga mamaki sai tarawa aka yi dududu naira 3 da kwabo 15 ne ya aje matsayinsa lamba ɗaya ɗauke da mukamin Commander in Chief of the Armed Forces na Federal Republic of Nigeria. To ya Allah, in ka saka musu da alkhairi ka sa suna aljanna. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, ai dama akan ce jiya ba yau ba, Allah ya rangwantawa al'ummar ƙasa. Shin ko mai saurare ya san wasu tituna guda huɗu da suka fi kowane tituna haɗari a faɗin ƙasar nan? Wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar Na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ga wasu daga cikin hanyoyi guda huɗu da aka fi samun haɗarurruka a ƙasar nan, cewar shugaban hukumar Shehu Muhammad. Titin Legas zuwa Ibadan hanya ce mai tsawon kilomita 127 wadda ke cikin hanyoyi mafiya zirga-zirga da ababen hawa a ƙasar nan. Titin Abuja zuwa Lokoja na ɗaya daga cikin hanyoyi masu matuƙar mahimmanci a ƙasar nan, hanyar mai tsawon kilomita 200. Shugaban hukumar kiyaye haɗarurruka ya ce hanyar Abuja zuwa Kaduna tana cikin hanyoyi da ke salwantar da rayukan mutane. Ya ce abin da yake jawo hakan rashin kammala aikin hanyar Abuja zuwa Keffi. Wannan na ɗaya daga cikin manyan hanyoyi a ƙasar nan da suka haɗa Abuja, babban birnin ƙasar nan, da wasu sassa. Marshal Shehu Muhammad ya ce haɗarurruka na afkuwa ne saboda cunkoso da ababen hawa da kuma gudun wuce sa'a, ɗaukar kaya da ya wuce kima, rashin mutunta dokokin hanya, tuƙi cikin maye, barci, rashin lafiyar idanu, rashin bin ƙa'idar fitilar titi. Fatan Taska dai al'umma za su bi dokokin hanya. Allah ya kiyaye faruwar makamancin haka. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To Bilkisu, sannu da ƙoƙari. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Jama'a sun tantance Abba zai kai takwas ko da makiya musu so.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dairu Sale Muhammad, a madadinsa tare da ma'aikata, shugabannin makarantu, malamai har ma da ɗalibai suna taya murna ga balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na bikin zagayowar ranar haihuwarsa, ranaku masu amfani da zuwansa har yau yana aiwatar da ayyukan alhairi a cikin birni da karkara. Associate Professor Dairu Sale Muhammad ya ce ya gani a ƙasa, ga karamci, ga zumunci, ga son jama'a, ga tausayi, ga sanin mutuncin manya da na ƙasa, ba kuma ya san zalunci. Fatansa Allah Ubangiji ya ci gaba da ba da lafiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya kare shi daga sharrin makalukati, ya ci gaba da dafawa makarantun kimiyya da fasaha da sauran fannoni har ma da ababen more rayuwa a jihar Kano a kuma wannan sabuwar shekarar. Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha, waɗannan gwalagwalan shekaru 62 masu amfani, Allah Ubangiji ya sa na gaba su fi haka. Jama'a a ci gaba da addu'a ga gwamna don ci gaba da bujiro da ayyuka a makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano kamar zamanin jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙon taya murna ne na bikin zagayowar haihuwa mai amfani ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Allah ya raba ka da hajiya lafiya, amin. Sanarwa daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Can daga jihar Anambra kuma rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar 'yan sandan jihar ta kame wasu mutane biyu, 'yan uwan juna, da ake zargi da hallaka wani matashin, wanda kuma ɗan uwansu ne, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Attahir Jibril.
Lamarin dai ya faru ne a jihar Anambra, inda rundunar 'yan sandan jihar ta samu nasarar kama 'yan uwan guda biyu da ake zargin su da kashe wani ɗan uwansu tare da kuma binne shi a wani rami a garin Oko da ke ƙaramar hukumar Orumba ta jihar Anambra. Kwamishinan 'yan sandan jihar Anambra CP Nange Itam ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai a hedikwatar rundunar da ke Awka, ya kuma ce ana zargin marigayin Chibuzo Okeke da laifin sata. Waɗanda ake zargin Chidiebere Okeke da Emoba Ogochukwu sun kama shi ne yana wannan aika-aika, inda suka naɗa masa duka, inda ake zargin ya suma. Bayan suman nasa ne suka garzaya da shi zuwa asibiti, likitoci kuma suka tabbatar da ya rasa ransa, wanda hakan ya sa suka binne shi a wani rami. A ƙarshe rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike domin gurfanar da su gaban kuliya. Hajara Tahir Jibril a Taskar Labarai.
Shin ko mai saurare ya san ta yadda zai iya gano shekarun bil'adama ta hanyar warin jikinsu ko da kuma sun sanya turare? Wakilin Taska Usman Kabir Dirmin Zungura shi ya zaƙulo mana wannan bincike.
Shi dai warin jiki ya bambanta tsakanin kowane ɗan adam, amma kuma yana sauyawa yayin da mutum ke girma. Lokacin da mutum ke ƙarami, warin jikin nasa baya fitowa sosai saboda rashin aikin gaɓoɓi da ke fitar da zufa yadda ya kamata, da kuma ƙarancin ƙananan halittu da ke rayuwa a fatar mutum. Amma duk da haka iyaye na iya tantance warin jikin 'ya'yansu ƙanana. Wannan warin jikin na ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakanin iyaye da 'ya'yansu a cewar rahoton, kuma hakan na rage damuwa ga iyaye yayin da suke ƙoƙarin sanya yaran nasu farin ciki, domin warin jikin ƙananan yaran na da jan hankali sosai. Sai dai kuma binciken ya ce masu jegon da kan yi fama da damuwa sanadiyar haihuwa ba sa iya tantance warin jikin jariransu. A gobe kuma idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da rahoton da ke bayani akan yadda mutum zai gane warin jikin shi da yadda kuma zai yi maganinsa. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To DZ, ai dama akan ce ilimi kogi. Kalmar yaji a gidajen aure wasu na fassara ta da fushi wanda kan sa matar aure ta haɗa kayanta ta gudu gida. Sai dai kuma a wannan zamani da ake ciki, wani bincike da Taska ta gudanar ya gano cewa mata da yawa fa sun daina yajin. Ko me dalili? Ga rahoton wakiliyar Taska Yusra Baffa Shu'aibu.
A mafi yawan lokuta a can baya, matan aure kan yaji a lokacin da suka samu saɓani a tsakaninsu da mazajensu, sai dai lamarin yanzu ya sha bamban da na baya. Kamar yadda Taska ta tattauna da wata baiwar Allah mai suna Safiya Shu'aibu.
Saboda canjin rayuwa da aka samu, musamman ma idan aka ce iyayen nasu ba wasu masu ƙarfi ba ne sosai. To suna ganin da su yi yaji su koma gidan iyayensu su ɗora musu nauyi, gwanda su zo su rungumi gidansu da 'ya'yansu su yi haƙuri da abin da mazajen nasu suka kawo. Wasu kuma iyayensu sun rasu, an raba gado, an sai da gidansu.
Taska ta ji ta bakin wani bawan Allah inda ya ce ai matan hankali suka ƙara.
Dalili ko shine yaji kala biyu ne, akwai na Islama, akwai na jahiliya. Na Islama, wata in ta tafi gidansu, iyayenta ma ba za su san dalilin da yasa ta zo gida ba. In ta huce salin alin za ta koma gidanta. Na jahiliya kuma ƴar ƙananan mutane kenan, in ta koma gida ta gaya iyayenta, za su tare da iyayen da ƴan uwanta su ta tsine mata, wanda kuma dalilin da ya mai ita gidan wani abu ma bai taka kara ya karya ba.
A don haka ne muka nemi jin ta bakin Dr. Malam Abdallah Gadon Kaya, inda ya ce yanayin rayuwa da wahalar samun mijin aure ne ya sa wasu daga cikin mata yin yaji a gidajen aurensu.
Kai namiji, kafin ka samu matar mai tarbiyya irin wadda kake so wahala, haka kuma ita ma macen kafin ta samu miji da take so mai tarbiyya shi ma da wahala. Wannan ya taimaka ƙwarai wajen ya sa kowace mace ta tsaya ta riƙe aurenta, ta riƙe mijinta. Kowa ya san cewa yau hali da ake ciki na rayuwa, idan mace ma ta yi yajin ta koma gidansu ma wataƙila ba inda za ta zauna. Yayyanta ma su hantare ta da 'yan uwanta cewa ta dawo musu gida ta ƙara musu nauyi.
Fatan dai Taska har kullum shine wanzar da zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Isra Bafa Sha'ibu a Taskar Labarai.
Cikin rahotonmu na halittu da ya saba zuwa a kowace ranar Talata, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf domin kawo mana rahoto akan kada.
Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayani a cikin Kur'ani mai girma cewa akwai halittun da ke tafiya da ƙafafuwa guda huɗu, da masu tafiya da ƙafafuwa guda biyu, da masu jan ciki kamar maciji da sauransu.
Halittar kada ta kasance cikin ikon Allah da buwaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi da ƙafafuwa guda huɗu, wanda kuma yake tafiya mai nisan gaske a cikin ruwa a ƙanƙanin lokaci, domin kuwa babu wata halitta da ta kai shi gudu a cikin ruwa da kuma ƙarfi. Shi ne ya sanya mutane su yi tunani game da baiwar da Allah ya yi wa waɗannan halittu da ma irin ayoyin da suke ɗauke da su. Hakan ne ta sa Taska ta tuntuɓi masani a wannan fanni domin jin yadda rayuwar kada take.
Jinsi jinsi ne na kada. Dan jinsin kala daidai daidai, akalla za ka samu jinsin kada wanda suke mu a nan cikin yankinmu na Afirka muna jinsin kala kada wanda ya kai kala ƙwaya bakwai. Kuma kowanne ɗabi'arsu iri ɗaya ce, rayuwarsu a cikin ruwa suke yin ta, abincinsu suna cin nama, suna cin ganye, sannan kuma suna shan ruwa. Sannan kuma gaba ɗayansu masu shayarwa ne idan sun haihu, sannan kuma masu farauta ne a ɗabi'unsu na rayuwa. Sannan kuma ana yin magunguna da namanta da fatarta, a cire ma ita a yi amfani da ita, da kuma yadda cikinta yake da kuma doron jikinta da kuma irin yadda take excretion, ma'ana numfashinta da wajen kashi da fitsari, duk tana da wannan ɗabi'u. Kada yana yin farauta ne cikin nutsuwa da zamba da yaudara.
Jamila Idris, Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, dama kuma akan ce halitta aya. Kafin mu karkare shirin cikin rahoton saƙonnin da kuma saurare kuka turo mana, wakiliyar saƙonni Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf.
Saƙonmu na farko ya fito daga Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo, inda ya ce salam rundunar 'yan sandan jihar Kano, aikinku yana kyau. Saƙonmu na gaba cewa ya salam, ina muku fatan alkhairi, saƙo daga Shamsiya Umar Fage. Sai saƙon Zainab Tasu Muhammad inda take cewa gaba dai gaba dai Taskar Labarai, Allah ya bar mu tare. Shi ku wannan saƙon cewa ya a gaskiya mun ji daɗin abin da shugaban gidan rediyon Kano ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Saƙo daga Riyal Yusuf. Saƙonmu na ƙarshe ya fito daga Nafisa da Hajara da kuma Hauwa'u Tasu'u Muhammad inda suke mana fatan alkhairi. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullun dai namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
A nan kuma don Allah ana cigiyar wani matashi mai suna Mujahid Dahiru Adam, mai shekaru 22 a duniya, ya bar gida Hotoro Tsamiyar Boka ranar Lahadin da ta gabata da misalin ƙarfe 1 na rana. Mujahid fari ne dogo, siriri, yana sanye da kaya masu launin ɗorawa, babu hula a kansa. Idan Allah ya sa an ga shi wancan matashi, a kira wannan lamba kamar haka: 08067927336 ko ofishin hukumar Hizba mafi kusa, da fatan al'umma za a tallafa. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.